Allah cikin ikonsa shi ne ya saka nan da nan aka kwashe su aka kai su asibiti. Sanda aka kai su, babu wanda ya rasu. Saboda da aka sanar da ni, na ji daɗi, na samu kwanciyar hankali. Amma saboda irin yanayin ƙuna, a yau da nake magana, ana magana mutum 17, 17. Waɗanda suke asibiti yanzu ana jinyar su mutum takwas. Kuma abin damuwa, dukkaninsu ɗan wannan gari, ɗan uwanka, yayyi, ‘ya'ya, jikoki, har da ƙananan yara. Wannan abu ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Ba mu taɓa ganin ibtila'i irin wannan. Mutane 25 bayan Allah
Suna gurin yaro.
Suna sallah asuba. Kuma wannan abu babu nasaba da ta'addanci. Gari ne mai kwanciyar lafiya, gari ne mara fitina, al'umma ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'umma ne masu mutunci, masu daraja. A ce an wayi gari ɗan gari ɗan uwa ya banka wa ɗan uwansa na jini, zuriyarsa wuta, ya kashe su. Wannan ba ƙaramin abin damuwa ba ne. Kuma za mu daɗe muna juyayi. Amma ita ƙaddara in Allah ya rubuta, ko me kake na da alheri, babu wanda ya isa ya kauce mata. Sai dai mu ce Allah ya sa ƙaddara ta dinga zuwa da sauƙi. Ina so na amfani da wannan dama a maimakon kaina da dukkan jami'ai da kuke gani a wannan guri da iyalanmu da sauran al'ummar jihar Kano ɗan uwanku, yi muku ta'aziyya na waɗanda suka rasa rayukansu. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Waɗanda suke kwance a asibiti, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Allah ya tada kafaɗarsu. Jiya na dawo da daddare, amma daga airport tun na wuce, na je na jajanta ƙwarai da gaske. Abin ba za ka iya kwatanta abin da yake zuciyarka. Allah ya ba su lafiya. Dukkanin ku iyalan waɗannan mamata, Allah ya ba ku haƙuri. A ce ɗan uwa ya yi wannan, babu shakka wanda aka buƙata, wanda aka rasa rayuka, gwamnati tana nan ta kafa kwamiti na musamman, sai an yi bincike mai ƙarfi. Menene dalilin wannan? Shi kansa wanda ya sai an bincika. Domin babu ruwan hukuma Al'umma ne laifi. In dai ka aikata laifi bisa ganganci da rashin imani, babu shakka gwamnati za ta ɗau mataki. Saboda haka muna tabbatar muku, musamman ku iyalan waɗannan, za mu yi bincike kuma za mu ga bayan duk wata ƙarƙashin a gaban hukuma. Abin da kai, shari'ar Musulunci ta ce a yi kwatankwacin abin da kai. Idan jami'an tsaro sun gama bincike, za a kai shi kotu ta shari'ar Musulunci. Shari'ar Musulunci za ta yi. Saboda haka muna kiran ku da ku kwantar da hankali, ku ci gaba da addu'a. Allah ya kiyaye faruwar irin wannan a wannan gari da ma jihar mu baki ɗaya. Na je har gaban shugaban ƙasa. Na yi masa cikakken bayani akan abin da ya faru. Kuma ya jajanta. Kuma na gaya wa duniya, wannan ba shi da wata nasaba da ta'addanci. Babu ɗan ta'adda a wannan gari da ake ciki, babu shi. Kuma in Allah ya yarda ba za ku sake samun wani wanda zai yi wani ta'addanci a wannan gari ba. Babu maganar siyasa. Domin dukkaninku kun haɗu a matsayin musulmi, kuna ibada a wannan gari. Saboda haka ba maganar siyasa, ba maganar ta'addanci a wannan. Ibtila'i ne wanda ya zo Allah ya ba mu ikon jami'an tsaro. Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Ina kuma amfani da wannan dama
Gwamna ina kallo na don girman Allah ka bari. Gwamna ina kallo.
Irin dai taimako ko tallafi da za a yi ba zai kai rayukansu da muka rasa. Amma in Allah ya yarda, gwamnati za ta yi ƙoƙari ta ga abin da za ta yi na taimaka muku, musamman iyalan ga su duka, ‘ya'ya, jikoki da za mu ga yadda za mu taimake ku. Kuma za mu ga yadda za mu taimaki al'ummar wannan garin baki ɗaya, insha Allah. Akwai ɗan tallafi da za mu bayar domin cikin gaggawa a rage wahala, musamman na ciyarwa ga waɗannan bayin Allah da muka rasa da waɗanda za su yi. Kuma gwamnati ta ɗau nauyi na duba lafiya da ba wa waɗannan mutane magunguna kyauta har in Allah ya yarda sai sun warke.
Muna koma. Ni zan tsaya amsa. Wannan gani bala'i ya sa ido.
Haka kuma ‘ya'yan nasu, musamman samari da muke gani, za mu sa su a cikin abubuwa da muke yi na alheri domin mu inganta sana'o'insu. Waɗanda suke karatu, in Allah ya yarda za mu ga yadda za mu yi mu tallafa musu su ci gaba da karatu. Waɗanda suke noma, za mu taimake ku al'umma hanyar samar muku abubuwa na noma in Allah ya yarda. Ko an ce wannan ne masallacin.
Da ya ban Na zo da kwamishin ayyuka da gidaje. Muna so a rushe wannan masallaci. Muna son a yi wa wannan gari katafaren masallaci na Juma'a. Wannan masallaci da za mu yi, babu ɓata lokaci. In Allah ya yarda, a wannan sati, in dai kun ba mu fili, kun nuna mana kun ce in kun nuna mana inda kuke so mu muku, za mu zo mu fara. In a nan kuke so, nan gurin ya yi kyau. Amma wannan in mun rushe, za mu yi islamiyya. Ka ji ma wani za mu mai da wannan guri islamiyya wanda za a dinga karatun Alƙur'ani da hadisai. Nuna mana fili, za mu yi zanen tasawira, za mu gina muku wannan masallaci. Za mu samar muku da rijiyoyin burtsatse wanda za ku dinga samun ruwa. Abubuwa dai na alheri ba zan faɗi sauran, amma waɗannan abubuwa guda uku su muke so cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Mu yi muku masallacin Juma'a, mu yi muku islamiyya, mu kuma yi muku rijiyoyin burtsatse masu tankuna, ba tuƙa-tuƙa ba. Mu sa muku tankuna, mu kunna famfuna ɗaya, biyu, uku, huɗu, kowa ya sa famfo. Wannan shi ne ɗan abin da na zo da shi. Mun zo da 'yan kayan abinci wanda shi ciyaman ya faɗi kowanne abin da za mu ba shi yanzu. Wannan shi ne abin da kowane mutum da abin ya shafa, kaso 25. Kowane gida a yanzu zan ba shi shinkafa buhu 6, masara buhu ɗaya babba, taliya katan 5, manja garwa, sai kuma kuɗi 500,000 da wani abu da shekara 3. Shi ne ɗan abin da muka zo da shi. Kun san kanku, kun san gidajen, za mu danƙa wa ciyaman da mai girma mai ba wa gwamna shawara yana nan. Ina Annabi da kuma mai girma shi ma mai ba wa gwamna shawara. Ukun nan za su tsaya su ga cewa kowane gida, kowanne a cikin ku kun karɓi wannan insha Allah. Muna godiya. Allah ya ba mu haƙuri. Allah ya sa ƙarshen wahala.
Amin.
Wannan gari Allah ya ƙara albarkata. Yaran matasa, a ci gaba da biyayya, musamman ga dattijai, malamai, sarakuna, ba ku da wanda suka fi su. Duk abin da matashi ba a ji daɗi ba, a nemi shawara, kada a yanke. Domin shi ne yanke wa kansa hukunci ba tare da bin doka ba, to ƙarshensa nadama. Saboda haka muna kira gare ku ku ci gaba da abin da ya kamata. Iyayenmu mata kuma muna muku ta'aziyya, ‘ya'ya da jikoki.
Allah ji kansu, waɗanda suka rasu Allah ya rahamshe su. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Dan Allah Adamu, dan Allah ban waya ta. Ya
Su kansu marasa lafiya da muka je jiya, dama mun ba da umarni kada wanda ya ba da kwabo, dukkan magunguna ne gwamnati ce. Sannan mun ba da umarni a yau, na tabbatar ana can ana sa musu air condition, na'urorin sanyi saboda zafin da suke ciki, da kuma wuta ta sola yadda yake zai rage musu raɗaɗi na abin da suke ji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
An lura DG ba.
A madadin mai girma gwamna na jihar Kano.